Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Suna na Fuadu Umar. Kuna sauraron mu live. Za mu tafi daga Kano State, Nigeria, mu kawo muku the latest happenings da kuma update. Yau, Sheikh Dr. Abdul Jabbar an koma da shi court, ya zauna gaban alkali da shi da lauyoyin shi. Cikin wannan case ɗin nan guda-guda wanda aka zarge shi, aka ce wai ya yi wani maganganu negative game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce no, shi innocent ne. An koma court, za mu kasance yanzu nan tare da lawyer shi. Cikin lauyoyin akwai wanda kuka san shi, yana da very very active cikin kotun nan, sunan shi wato Honorable Barrister Muhammad Awal. Shi zai join mu, Abdullah Awal, shi zai join mu yanzu nan ya yi muna magana ya kuma ansa tambayoyin da za mu mishi game da wannan proceeding na yau yau in the court. Nan Kibla FM muke kawo muku wannan development din da. Barrister, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM, barrister.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barrister, na gajiya, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah.
Awesome. Barrister, muna ce maka mun gode da ka samu lokaci ka zo ka join mun Kibla FM. Kuma yau kamar yadda kuka saba kun koma court, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, client ku, kun kai shi court, wato kun zauna da shi da sauran lauyoyin, kuka wato ji abin da alkali ya fada da kuma wancan ɓangare. Kana cikin waɗanda kuka je kotu, mutan duniya an tattaru Ana sauraron kan Kibla FM.
Insha Allah.
Ka gaya muna in brief me ya faru daga kotu yau tsakanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan case nan, da kuma case ɗin wato government, su ne wanda yake sun accusing shi versus the accused, su ne accused versus accusers. Na'am, go ahead, barrister.
Alhamdulillah. Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama muka ƙara koma kotu yau. Dama tun wancan zaman nan da muka yi, muka ce za mu buɗe defense namu yau. Yau 3 ga watan 3, Ubangiji ya ba mu iko mun buɗe defense ɗinmu. Mun buɗe defense kuma mun yi leading ɗin malam. Alhamdulillah, a cikin ainihin tuhume-tuhume guda huɗu da suke tuhumarsa, Allah ba mu iko mun ba da defense ga guda biyu. Saboda ainihin yanayin da malam ya ɗauko littattafan har muka samu muka hau guda biyu, sauran guda biyu. Sauran guda biyun kuma muka ɗauki rana 17 mai zuwa ga wannan watai za mu kammala tuhume-tuhume guda biyu da suka rage insha Allah. Sai mu kammala defense mu, suna da cross examination sai su yi. Amma alhamdulillah yau malam ya buɗe defense ɗinsa, ya nuna masu cewa duk abin da suke cewa duk ƙarya ce. Maganan da ya yi ya jawo hadisai inda ya samo su da kuma kariya da yake wa manzon Allah. Saboda sun ce shi ya faɗa, alhali kuwa ba shi ya faɗa ba, yana nuna musu ne a cikin littattafan nan ga mutanen da ya kamata a yi faɗa da su, ina suka samo, ya kawo hujjoji dai da ta nuna cewa hadisin nan ma ba hadisi ba ce, ba hadisi ba ne gamsassa. Sabili da haka muka yi ya ƙoƙari ya nuna ya ababen nan da suke cewa ba gaskiya ba ne. Abin da Allah ya sa muka ba da yau kenan, insha Allah.
Great. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu wato shine lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Kano State, Nigeria. Barrister wato Abdullah, abin da nake so mu fahimce ne, ka ce wai kun buɗe defense ku yau kuma kun tackle two of the charges guda biyu kuka tackle yau. Wanne biyu ne cikin wannan charges nan? Be specific. Na'am.
Yes sir, yes sir.
Na'am.
A guda biyu da muka yi yau, a guda biyu na farkon nan da muka yi, inda suka ce suke zargin malam cewa ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu maganganu wadda ba daidai ba ne. Ya zo ya nuna a kotu, ai wa'annan mutane da suka rubuta wannan, shi kariya yake ga manzon Allah.
Wayannan mutane ne suka faɗi abin da ba hadisi ba ne, suka je suka rubuto suka ce hadisi ne. Ya nuna kowa cikin kowa ya sanya a cikin kotu. Insha Allah. Karatun da malam wa kowa yau kenan.
Na'am, na biyu fa?
Insha Allah. Eh, na biyu ma ka san duka kusan cajin su iri ɗaya ne.
Na'am. To yanzu Na'am.
Cajin su iri ɗaya ne.
Okay. To barrister, Barrister, wato wannan maganan ga da ka ce wai ya nuna musu kaman ba hadisi ba ne.
sanya, eh.
An ba hadisi ba ne, wannan maganan nan menene, me za a kira wannan maganan nan? Ina ya fito?
A'a, to ai kagan Anas ne ya rawaito hadisa. Anas kuma ga cikin karatun malam, wannan abun daga baya da ya kawo a cikin wasu littattafai, aka zo aka gano cewa ra'ayinsa ne kadai ya kawo. Ya zo ya nuna cewa wa'azi ne, amin, ya zo ya nuna cewa hadisi ne. Ra'ayin Anas ne kawai. Yau aka zo aka nuna wa kowa, kowa ya gane cewa ra'ayi ne kawai, ba ainihin hadisi ba ne.
Sa sahabin manzon Allah.
Amma an je an rubuta ta, eh, aka je aka rubuto ta cikin hadisi. Amma malamai, yadda malam ya nuna a cikin kotu, malamai kawai sun yi ijma'i, sun nuna cewa wannan ba hadisi ba ne.
To, barrister, kaga maganan nan an yi maganganu da dama. An accuse Sheikh Abdul Jabbar, aka ce wai ya ce manzon Allah yana zuwa wurin wani aje batun kwarkwata da sauransu. Ta wannan ɓangare nan, maganan da kake yin batun sahabin manzon Allah Anas, ka ce ya zo, Malam Abdul Jabbar ya nuna cewa kamar ba hadisi ba ne, ra'ayin shi ne ya zo bayar, sai aka saka cikin littafin hadisi. Na fahimce ka correctly?
Haka ne, haka ne, haka ne. Shi Anas ne ya rawato, kuma malamai da dama sun haɗa baki cewa wannan Anas ra'ayinsa ne kawai ya kawo. Da ya kawo sai ya sa mutane suka ɗauka kamar hadisi ne, ba hadisi ba ne.
Shi Sheikh Abdul Jabbar ya ba da wato wani references da ya nuna malumman da suka ce ba hadisi ba ne, ya yi wannan?
Kai, littattafai kusan ɗaya ɗaya har 27 ya bar wa kotu yau akan maganin nan. 27.
Barrister, adadin
Salamu alaikum, yau ana jin network ne, ina jin ka, ina jin ka.
Wow, na ce in dai haka nan ne dai, gaskiya yau an yi karance-karance cikin kotun kenan, domin adadin littattafan da kake faɗi wanga suna da yawa. Eh, an yi karance-karance kenan. Sa'an nan kuma bayan malam ya karanta wannan littafin nan, menene reaction? Menene reaction wato the other party, which is the prosecuting team nan, menene reaction su?
Okay, menene yayi ne?
Reaction wannan ɓangare na wato gwamnati.
Wai daga reaction daga ina?
Bangaren su lauyoyin Jihar, gwamnati.
Gwamnati. Kai, ina na gya maka kowa ya zo ba yau ya je ya koyi karatu ne ba, kowa tik aka yi a cikin kotu. Kowa tik aka yi a cikin kotu, wa zai ja? Ga littattafai an karanta, ga hadisai an nuna, kowa zai ja kuma?
Ba su kuma
Ba a ka ba ne, ba a ka a kaye karatu ba ai, ga littattafai.
kuma ba su Ga littattafan, ba su ja kuma da wani gadama cikin wannan references ba, su wannan gwamnatin, lauyoyin gwamnati?
Ai Aji Faruk, na faɗa maka yau babu wanda ya isa ya ja. Ai babu wanda ya isa ya ja, saboda ilimi ne, ilimi ake magana.
Na'am. In ji barrister, wai karatu, wai Sheikh Abdul Jabbar ya karantar da mutane cikin kotu yau, ya ba su karatu.
Sosai mana, na gaya maka aka yi shiru ma.
Yanzu bayan wannan guda biyun ga, ina ne kuke gani za ku shiga the next sitting? Na'am.
A insha Allah ga sauran hadisai da ba mu taba ba. Yanzu muna son ne insha Allah muka dawo yau da muka ba da 27.
Akwai sauran.
Allah kaɗai san guda nawa za mu bata, za mu ba da wancan saman in muka dawo.
Na'am. Wa abin da ke ban mamaki ne, wai cikin kotu ma yau shaida aka sha karatu, kuma littattafan ga sunan da yawa.
Sosai sosai mana.
Sosai mana.
Mutane na tambaya.
Abubuwan da wasu
Na muna ji, ai magana, barrister.
Ai wasu da abubuwan da yawancin mutane ba su sani ba, ai yau sai da suka gane. Eh, sai da suka gane.
Na abin da ya kuma interesting kuma ne shine wai ba su gadama ba da Sheikh Abdul Jabbar ya karanta littafin, kowa ya shiru, sun gan kaman ga karatun, ga evidence, ga littattafan, wai ba ja, ba ja.
To Ba ja, ga littattafan ai.
wai yau ya silent kowa.
Daga cikin littafi ake karantawa ai.
Da karantawa.
Kuma ya san kowa san littafin nan ba Abdul Jabbar ba ne ya rubuta ta, ba shi wallafa ta ba. Hadisai ne barkatai da aka kawo su.
Na'am, wancan witnesses da kuke kira ta wancan ɓangare, kun gama wurin nan, kun shigo ɓangaren ku, ko ba haka ba?
A no, mun gama su da su, sauran ɓangaren mu.
Na'am, sauran ɓangare.
Mu nuna masu duk abin da suka ce ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne.
Ba daidai ba ne. Shi yasa yanzu ga menene the next step bayan kun kare ku kuma maganganunku, su kuma sun wato cross examine wato client ku kenan, ko ba haka ba, Sheikh Abdul Jabbar?
Ba za su iya ba tukun sai mun gama, kasan Charges din, tuhume tuhumen guda huɗu ne.
Sai kun gama.
Charges din guda huɗu ne. To mun kammala biyu, sauran guda biyu.
Sauran guda biyu.
Biyun ne sai mun kammala wancan satin na sama in muka zo, idan muka gama sai mu ga wane ne zai iya cross examination cikin su, sai mu saurare shi.
Na'am, bayan an gama wannan kuma
Bayan mun gama, ya zo ya gwada mana abin da aka karanta ba gaskiya ba ne, zai karanta ya faɗa mana.
Na'am, to bayan an yi wannan kuma na magaran zai tafi going forward?
A'a, shikenan, sai mu yi final written address, dukkan mu ɓangarorin guda biyu, sai mu yi final written address.
A aje gaban alkali.
Idan muka yi final written address, sai mu je mu yi adopting. Ana gama adoption sai a ɗauki rana judgment.
Yasa yanzu ga based on yadda kuke move, how soon kake gan kaman kun kare ɓangare wato submission da kuke da shi kafin a soma wannan yi ma Sheikh Abdul Jabbar tambayoyi da kuma cross examination?
Eh, dole, sai mun gama.
About how long?
Tuhume tuhume guda huɗu ne, mun yi guda biyu, biyu za mu gama. In muka gama, in akwai lokaci wancan satin na sama, sai su yi cross examination. Kuma babu lokaci, sai a sake ɗaukawa.
Yasa kusan mu doke shi dai ba kamar sati 2 dai za ku gama wannan ɓangaren kunnan, sannan ku saurare magana.
A no, insha Allah sati 2 na saman nan, in Allah ya da muna ganin kamar za mu gama. In dai mun ɗauki yau mun yi defense akan tuhume tuhume guda biyu, ka san insha Allah na sama ma in Allah ya da guda biyun da ya rage za mu kammala.
Awesome. Daga nan kuma shi judgment, shi judgment, ku ji a duniya su ji abin da alƙalin zai faɗi kuma yanda Zai pronounce wannan judgment da yake Akwai wani tambaya da nike son yi cikin wannan legal system da shanin shari'a da law sun ga akwai irin jury system da wanda yake ana ajiye wato members of the you know the public, citizens, a zaɓe su ci maganan nan, sannan su kawo ma judge ya pronounce, kamar da America muke da wannan system, a selecting ka, ka zo ku zauna ku deliberate, sannan ku samu wato verdict nan ku ba judge shi ya pronounce.
Insha Allah. Ba shakka. Insha Allah.
A Nigeria ana yi wannan ko ba yi?
Shi ne na faɗa maka, idan muka gama sati na sama mai zuwa, idan akwai lokaci su suka yi cross examination ɗinsu, sai mu shiga wannan abin da kake muna ce mata written address, final written address.
A'a, ba wannan nake nufi ba, nina nufi kaga Eh, wanda nake ina gwada jury kenan, aka kama mutane shaka jury nan a ajiye su ɗakin mutane kamar 12 or so members of the public, wato independent citizens, shi a ba su case nan, su deliberate kan maganan nan, su reach a verdict, either guilty or not guilty, sai su doki su ba wato judge Ba yi wannan?
Wanne? Wanne? A'a. A no, mu a Najeriya ba ma yin wannan. Dai abin da ya faru, in ka nuna wa alƙali, ai sai sa kaga alƙali yake mu ba da littattafan nan guda 27 da muka ba da yau. Shi zai fara research ne akan duka abin da malam ya karanta, zai fara research saboda mu rage mashi aiki. Dan yanzu ba mu san nawa ba ne malam zai ba da a wancan satuttuka masu zuwa. Kaga idan ya bari duk suka taru, za su yi mai yawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Za su ne yawa.
Wannan littattafan kuma naka fito da suna da yawa fa, ina ne na malam ne doko daga gida ne ko dan jan sau ne?
Eh, me kace yanzu?
Na ce littattafai da yawan ga ina an jan so kasuwa ne ko dai littattafan nan na shi Sheikh Abdul Jabbar ne da yake yana gida ya bari haka mishi?
Eh.
Eh, books na Eh, littattafai masu yawan ga an saye ne daga kasuwa ne aka kawo musamman?
Wato littattafan kake? A'a, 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 ai littattafansa ne da yake talimi da su a makaranta. Littattafansa ne. Ka san wannan nasu da suka siya kwanakin baya na Bukhari ne da Muslim kawai, guda guda ne kuma. Amma wannan aikin sai da malam ya yi bayani barkatai. Sai da ya bayani barkatai.
Na'am. To, ga barrister, final tambaya. Wannan littafin ga, kamar da ka ce ya ciro littattafai ya karantar da malumman nan da sauran mutanen da suke wannan kotu. Eh, ka ce ya karantar da su. Wasu suna tambaya kamar me yasa ranar mukabalan nan bai fito da irin wangan littattafai ba? Me za ka gaya ma wannan mutane? Eh?
Da sai ka sake man tambayan nan.
Eh, na ce littattafan da ka nuna kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya karantar da mutane cikin kotu, sun gan gashi nan karar ya nuna musu.
Haka ne, wato kowa ko eh.
Ranar mukabalan.
Yadda na gwada ma dazu.
Muna ji.
Yadda na gwada ma dazu. Kowa da ya shiga ya yi bayani, ya yi karatu. Da ya karatu, kowa ya ji, kowa ya yi shiru. Ana saurara duk abin da ya faɗi, kuma duk abin da aka faɗa duk daidai ne. Insha Allah.
Amma wai ranar mukabalan nan inda ya fito da wayannan ne kilar ba kai nan ganga ba. Akwai dalili abin da yasa.
Ka manta ba a bashi lokaci ba ne.
Gaskiya, haka
Abinda wa'azin da ya yi na kusan awowi nawa sai a ce ya yi a cikin minti 15.
Gaskiya ne.
Ina adalci a gurin?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Don kotu yana samun lokaci.
Babu adalci.
Gaskiya ne. Barrister, mun ga alama kuma ta bayan ku kuma ga kira sallah, ga abin da ke gudana a Qibla FM ne. Muna maka godiya ƙwarai da ka zo ka join mu, ka ba mu wannan update. Muna so
Come again?
Nace muna godiya ƙwarai, muna son ka yi magana ta ƙarshe sannan ka sallama da mutan duniya.
To, yadda ka san an saba, insha Allah, addu'a ne kawai za a ce a ci gaba a yi ta yi insha Allah.
Na'am.
Tun da gashi mun ɗauko hanyar nasarar, in Allah ya yarda.
Mun gode maka.
Yadda zai gama shi kenan, al'amarin nan ya ƙare in Allah ya yarda.
Awesome. Barrister Muhammad, wato Abdullah Awal, thank you so much da ka join mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Muna hope dukan ku have a good day. Muna ce muku salam.